بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko zan fara ne da taya mu murna, murnan zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahmatan lil alamin, rahama ga dukkan alamin. Alamin muna ci masa taliki. Ainihin kalman taliki ban san asalin kalman ba, ina tsammanin Bahaushe yakan ɗauki kalma wani lokaci na Larabci sai ya birkita ma'anan taka. Kamar yakan ce ba wani mahaluki, amma yana nufin abin da aka halitta ne. Kaga makhluk, yawa mahaluki, kaga mahaluki. To shi kuma taliki asalin shi khaliq ne. Khaliq shine taliki. To ba kaga mahaluk ya kamata sai ce mishi taliki. Taliki ba ya khaliki. Allah ta'ala yawa. To shine Bahaushe ya ce mishi taliki ai. Akwai wani waƙe na Sokoto, wai duniya ga taka wadda ka talitta, ka shimfiɗa ta, ka talitta. Ba kaga halitta kenan ko? Yawwa, shine suka ce taliki. Shikenan ma'anan taliki ma'ana ba haliki ba ne, mahaluki ne. Duk abin halitta. Rahmatan lil alamina, alamina dukkanin abin da Allah ya halitta. Kun ga ya haɗa da mutane, da aljannu, da dabbobi, da tsire-tsire, da komi da komi. Duk manzon nan rahama ce gare su. Rahama ce ga dukkan halitta, hatta wanda suka musanta shi, shi rahama ce gare su. Rahmatan lil alamin. Kuma tabbas yanzu duk da ƙiyayya da su maƙiya manzon Allah suka yi, da suka yi faɗa da addinin nan ta hanyar yaɗa ƙarairayi game da shi. Yanzu za ka ga ma'abota ilminsu da bincikensu suna magana, sun gano cewa kuma da suke cewa daban al'ajabi suka manna aka ce a abin nan, me suke ce ma majalisan America? Congress suke ce mishi ko? Majalisansu na dattawa da wakilai. Eh to, a Congress ɗin suka manna wani allo wanda suka nuna cewa, amma su sun kira manzo Allah da sunansa ne, suka ce ko tribute to Muhammad, wanda yake shine source ɗin mafi yawan dokoki na duniya, daga wajen shi aka samu. Suka manna kuma a cikin, sun fahimci da yawan mafi yawan dokoki da bil'adama ke amfani da su a ko'ina, asalinsu daga wajen manzo Allah. To kuma har wala sun fara abubuwa da dama ma mabuɗinsu shine wannan addini wanda ya bazu, ya yaɗa ilimi, ya ɗora akan shi, aka ya ɗora ne akan hankali da ilimi, hankali da ilimi. Amma maƙiya sun nace akan cewa addinin nan an yaɗa shi ne wai da ƙarfin takobi, an shigar da mutane ne da ƙarfi. Har sukan cewa ana zuwa da mutane ne da abu biyu, a takobi a hannun dama, Alƙur'ani a hannun hagu. Ko ka karɓi wannan ko a fille wayanka da wannan. Saboda haka tilasta ma mutane ake suka zama musulmi. Alhali ba haka nan ba ne. Shi musuluncin ya yaɗu ne akan fahimtar mutane. Sun ta ƙoƙari su doɗe fahimtar mutane, amma alhamdulillah kaga da yake dai komai na da lokaci. Yanzu mutane suna ta tambayoyi, suna ta bincike, kuma suna ganin ba su samun amsa sai a saƙon da annabin nan ya zo da shi. Sai suka sun samu mafita. Kuma da yawan suna dawowa daga rakiyar abubuwan da suka yi itikadin su a da game da musulmi. Amma da yanzu dai ba an daina ƙoƙarin dabaibaye addinin nan da ƙarairayi ne ba. Don shi ne babban makamin da maƙiya suka yi amfani da shi wajen faɗa da addinin musulunci. Ya fi takobi da suka yi amfani da tsatsanani, wato ƙarya, dunga ƙarairayi da propaganda na ƙarya da yaɗa ƙarairayi, wanda shi suka daƙile yaɗuwan addini Musamman a yammacin duniya, da ƙarerayin da ke ba mutane tsoro game da shi, kuma har yanzu ba su daina ba, ta ba mutane tsoro game da addinin Musulunci da Musulmi. To har yanzu wannan muna magana dangane da shi wannan manzon ne wanda ke rahmatan lil alamin. Shi ya zo da shari'a da addini na gaskiya don ya ɗora shi birbishin dukkanin addini ko da maƙiya sun ƙi. Allah Ta'ala ya aiko annabawa kafin shi, ya sa shi ne ƙarshe a aiki amma farko a alƙawari. Shi ne awwalul anbiya mithaqa wa akhiruhum mab'atha. Shi ne farkonsu a wajen ainihin ɗaukan alƙawari, shi ne ƙarshensu a wajen turowa. Mene hikiman turo shi a ƙarshe? Saboda shi in ya zo, shi nasu zai zama ciko ne, cikamakin duk wannan. Daga bayan zai zo da kamilin addini wanda da ba bukatan ƙari ko ragi, ya riga ya kammala shi kenan. Saboda haka sauran kuma kowane yana zuwa da abin da ya dace da zamaninsa ne, daidai zamaninsa. To shi kuma sai zo da abin da ya dace da dukkan zamuna. Alal misali, kowane manzo yana da mu'jiza wanda mutane sukan gani su gane cewa eh, wannan lalle Allah ne ya aiko shi. Yakan kuma dace da tunani da hankalin mutanen wannan lokacin. Kamar yadda mutanen Annabi Musa, Allah Ta'ala da ya aiko shi sai ya zo da sanda tana komawa macijiya. To su kuma a zamanin su in ka ji ana yabon mutum, to ya iya dabo ne, mai dabo ne. Sai a ta yabon shi a ce kai, wannan mutumin in yi kaki ya tufar sai ka ga kwaɗo. Wannan kuma in kai wai walwalwal da igiya kawai sai kaga ta zama macijiya. To sai ai ta yaba ko wannan, ai wannan kaza kaza, ai ta. To irin wannan ne, wato sihiri wani abu ne wanda ya shahara a tsakaninsu, kuma ana ainihin ana shi mai sihiri an ɗauke shi kaman mai ilimi ne. Don haka ne ma suka ce ma Annabi Musa, "Ya ayyuha sahiru id'u lana rabbak." Ba sun faɗa ne da izgili ba, su girmamawa ne. Su sahir abin girmamawa, kaman ka ce professor ne. Ka gani, ka san ka ce mutum professor, ka san a ilimi ne ake professor ko? To shi ne suka ce, "Ya ayyuha sahir id'u lana rabbaka." Ya kai wannan mai sihiri, saboda girmamawa, ba gayan girmamawa ne a wurin sa ce mutum mai sihiri ne. Don haka da ya zo da nasa, da ya zo da mu'ujiza, sai ta kama da sihiri, amma ba sihiri ba ce. Don haka ne ma Fir'auna ya ce, to bari, abin da ka zo da shi sihiri ne, kuma za mu taro gwanayen sihiri wanda suka fi ka, ka aje mana rana wanda da mu da kai ba za mu saba ba. Ya ce to a yi ranar ado. Suna da ranar biki da suke shekara-shekara, duk mutane sukan haɗu a babban birni a yi wasanni. To akan caɓa ado, saboda haka ake kira shi ma ranar ado. To a zo a kalli wasanni daban-daban. Kaga zangon babban abin da za a baje a wannan lokacin shine sihiri, saboda shi ya fi ci a zamanin, wanda ya fi burgewa da na ce kai wani ya yi kaza, ya yi kaza. To shikenan, sai aka aje wannan rana, masu sihiri gwanaye suka zo suka yi mitin da Fir'auna a kamara, ba kamara irin wannan. In gaje da Ingilishi an ce meeting in camera, ana nufin ba yadda kamara ta ɗauka ba ne, ba wanda zai ɗauka kenan, dan jarida ba za a yarda ya shiga ba. Suka ce to wa'annan mutane biyun masu sihiri ne ba, sun zo za su fitar da ku daga ƙasan ku, ma'ana fitar da ku, za fitar da ku akan mulkin ku, su zo da wani sabon abu, saboda haka ku ne mafita. Mene abin yi? Suka ce to muna da lada ne? Ya ce ƙwarai kuwa, ku ne muƙarrabai. To suka zo suka ce Musa, to ko ka fara ko mu fara? Ce ko ku fara. Suka wurga sandunansu da igiyoyinsu, duk suka zama macizai, kuma jama'a duk shaƙe duk aka kwani ce ho ho kai wannan. To dai wurga tasa sai ta bajara su. Ana cewa, wasu na cewa ta haɗiɗi ne ma. To sai su masu sihirin suka ce wannan nasa ba sihiri ba ne, shi ya fi ƙarfin sihiri. Suka ce wannan ba sihiri ba ne. Su aka zo suka yi sujada, suka ce sun imani da Ubangijin Musa da Harun. Sha Fir'auna ya sha mamaki, tun ban ba ku izini ba.
To dama kun shirya ne don ku ɓatar da mutane kawai. Dama shine babban kwaikwa muku, sai ku zo ku ɓatar da mutane. Sun ya san ƙarya yake kuma ya zun da shi ya shiri da su. Amma yanzu abin da nake ƙoƙarin su, kun ga shi sihiri, shi abin da Annabi Musa ya zo da shi ya kama da sihiri, saboda sihiri ke ci a zamaninsa. To amma sai zo da abin da ya kama da sihiri, sai ya wuce sihiri. Saboda haka sai su masu gwanayen sihiri aka zo da, ba wai masu sihiri kawai, gwanaye aka ɗauko daga kowane gari wanda suke jin su masihirta ne na sosai. To kun ga kenan sai zan mu'jizansa ta nuna shi nasa ya fi nasu, saboda haka shi ba sihiri ba ne. To shi kuma haka zamanin Annabi Isa alaihi salam, shi ma akan ta koɗa mutum idan shi yana warkar da marasa lafiya. A ce ai wane ya daɗe yana ciwon ido, dushi dushi yake gani, mutumin nan yana sa masa magani kawai sai ya dawo yana gani tangar. A ce a'a, wani kuma ka gan shi ya daɗe yana tafiya da ƙafa yana ɗingishi, da mutumin nan ya bashi magani yanzu kaga yana tafiyan saras. Wani kuma ba a san kan ma ciwon da yake ba, yana kwance mutu kwakwai rai kwakwai, rannan kawai yana bashi magani kawai sai warke. Haka wato akan ta koɗa ma'abucin magani ne. To sai Annabi Isa ya zo da wani abu mai kama da haka, wanda shi kuma nasa ba magani ba ne ko warkarwa. Sai suka ga shi yana warkar da abin da masu magani ba su warkarwa. Masu magani ba su kan warkar da makahon da aka haife shi da makanta ba, to shi sai warkar da makahon da aka haifa da makanta. To kuma mai magani idan mutum gurgu ne baya da iya da shi, yana na a gurgun shi ba sai dai ya ba shi maganin ko kashe zafin jiki, amma dai ba ya miƙe shi. Amma shi Annabi Isa da zai ce kai wannan gurgu miƙe ka tafi lafiya lau, sai a gan shi kawai ya tashi a gurgu din kuma yana tafiya abin sa lafiya lau. Haka mai kusumbi ya ce kusumbin ya baje, sai a ga ya baje, sai haka nan yake nan take. Har ma su malaman Yahudu abin yana ba su takaici, duk ya zo ya wa'azi suna jin haushi, sai kuma ya ce duk ma kusan abin da nake faɗi gaskiya ne, kai wannan gurgun miƙe. Sai ga kawai ya gurgu ya ce a she gaskiya ne lalle daga wajen. Sai su kuma suka ce, wasu malaman Yahudu suka da ƙarfin shedan yake wannan aiki. Sai ce to inda har za a yi amfani da ƙarfin shedan a yaƙi shedan, to ina mulkin sa zai tabbata? Ka san ana yaƙan shedan kuma sai amfani da ƙarfinsa, ai ba zai yi ba. To sai Annabi Isa ya ba ya ma abin da ya ma wuce warkar da marasa lafiya, ya mata da matattu, mutum ya mutu a tashe shi, ya ta da gawa ba a bizne ba, ya ta da kuma gawan da aka bizne ya ce a tona. Hawa suka ce me za mu gani yau? Malaman Yahudu sun tura da 'yan rahoton suna me za mu gani yau, wani irin kuma sihirin za a yi yau? Mutum ya mutu kwana 3 ya ce a tona, aka tona, aka ciccire duwatsun, aka cire abin nan audugan da aka sa a fuskarsa, ya ce ya kira shi ya ce taso da sunan Allah, sai gashi ya taso, ya dawo ya rayu ya ce ya sha. To wannan kaga shi nasa ya nuna cewa kaga ba magani ba ne, saboda masu duk likitocin duniya za su yi aka ce likita wani ya mutu ko za ka tada da shi, ya ina an gama, likita an gama. Ko kuma a ce likita ainihin gashi wannan tun da aka haife shi bebe ne, zai ce ai ba da zai, ko kurma ne ya ce ai ba da iya, ko kuma tun aka haife makaho ne ya ce ba da iya, ko gurgu ne ya ce ba da iya, ba irin da yake warkarwa ba ne. To saboda haka sai zan mu'jizan mu'jizan to muka lura ɗan mu'jizozin sun riga sun tafi da zamanin su, kowane zamani da irin yadda ke. To zamanin da manzon rahama ya zo sallallahu alaihi wa sai ya zama shi a wannan zamanin kuma ana takama ne da hikima da fasaha da ilimi. Ko in an kaga ana koɗa mutum a ce kai wannan mutum ya iya bakinsa, in yi magana ba mai iya mai sheta, hikima in ya tsatsafa ta wai ai ba yadda za a yi wani iya mai da irin wannan hikima din. Saboda haka ne ma har sukan yi kasuwan baje koli ɗinsu Ukaz, wanda take ce shekara hurhuɗu. To ainihin kowa yakan zo ya baje koli iri-iri, akan baje kolin kayan haja iri daban-daban, tufafi ne, takubba ne, dawakai ne, duk sunan da kayan sayarwa iri daban-daban. To kuma muhimmin abin da ake baje kolin sa shine baje kolin hikima. Sannan masu waƙe za su zo su gwada iyakan iyawansu, Kowane ya yi, sai a zaɓi waƙen da ya fi kowanne. Aka sami mu'allaqat, waɗansu waƙoƙi guda bakwai na waɗansu shahararrun mawaƙa guda bakwai, irin su Imrul Qais da Antar ɗan Shaddad da irin su. Aka ce su waɗannan mu'allaka ne aka ana ce musu haka saboda an ɗauki waƙoƙinsu an sagale su a jikin Ka'aba saboda kyansu. Saboda haka su waɗannan sagalallun waƙoƙi ɗin nan wanda aka rataye su a jikin Ka'aba, su mawaƙan fitattu ne zaɓaɓɓu. Wato irin wannan darb na adabi na shi'ir suna tanƙaho da shi ƙwarai da gaske. Kuma su mutane ne wanda ke suna da ban al'ajabi. Mutum sai ka ga ya zauna a mahalli guda ya tsatsafa waƙe, ya yi baiti 30 kawai, sai ka ga mutane duk sun mayar da baiti ɗin gaba ɗaya kansu kamar bana magana su akan, saboda sun saba da irin wannan. Ko kuma idan ma wani ya fara, sai wani ya ɗora masa, ko kuma in wani ma ya yi waƙe ɗin ya cire wani abu, sai wani ya cika masa. Kamar da aka nuna da wannan Zir Salim da wanda za su kashe shi ɗin nan, sai ya ga za su kashe shi, sai ya ce to ga saƙo, sai ya masu wa'insu baitocin waƙe a birkite, sai ce ku faɗa a gida in kun tafi. Suka ce ya mutu nan ko sun kashe shi. Suka ce me ya faru, me ya faru? Ya ce ya dai mutu ne a hanya. Suka ce Allah sarki, to bai wani wasiya ba kafin ya mutu? Suka ce eh. Sai suka bi baitin waƙa, sai aka cika, aka ce oh, ko ka kashe shi. Su ba su gane ba baitin waƙan bai cika ba, amma nan da nan da jin waƙen kawai yana nufin su suka kashe shi. Sai aka cike masa waƙen, har ya ce wai wa'annan ko library abdan hafta yuqtala, kar a kyara wannan bayi ne biyu suka raka shi, sai aka kashe shi. Sai yanzu an aka cika waƙen, kun ga ya ce a kashe ku, shi ku ka kashe shi kenan. To ina muku misali yadda su in kai magana ma an ka cusa a fitar da ita. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya zo da abin da ya wuce duk hikimarsu, alqur'ani. Suka saurara, suka ji lallai wannan hikima ce wanda ba su taɓa jin irinta ba. Shi ba waƙe ba, shi ba kirari ba. Suna da nau'o'in adabi kamar guda huɗu. Suna da waƙe, shine muhimmi, mai wazani da ƙafiya. Suna da huɗuba, mutum ya miƙe ta zuba huɗuba, amma huɗuba ɗin yakan tsatsara shi ne, kalmomin a tsatsare ne, ba yana zuba ba ne kawai ba. Sannan kuma suna da wani irin nau'in ba shi ba waƙe-waƙe ba waƙe ba, kamar kirari za mu ce mashi, saja suka riƙa yin shi. Ko wani a ce mutum ya miƙe saja, saja ɗin ba bai kama waƙe-waƙe ne, amma dai kamar haka. Suna da kuma nasar wanda mutum zai zuba zube ɗin haka sosai. To kuma sai ya zama shi wannan ya zo ya yi kama da kowanne, amma bai daidai da kowanne ba. Sai ya fi kowanne. Shi ba waƙe ba ya fi waƙe, shi ba huɗuba ba ya fi huɗuba, shi ba kirari ba ya fi kirari, shi ba wannan ba ya fi suka. Sannan har ma aka ce musu, aka kai musu irin abin da ake ce maka ƙaƙa kaka, in sun ce ba daga wajen Allah ba ne, su zo da kamansa. Suka kasa. Su zo da littafi kamar irinsa mana. Sosai ma aka rage musu ma, aka ce ku zo da sura 10. Fatu bi ashar suwarin mithlihi muftarayat. Ku zo da shigen irinsa surori 10 ƙirƙirarru. Wannan ya faskara, aka ce to ku zo da sura. To ku zo da ayoyi ma. Duk da ya gagara. Har gwanayen suka ce kai, wannan yanzu ya za a yi mana, ba mu da gwanaye ne. Ya za a yi a ce duk wannan hikima a ce ba masu hikima a cikin ba su da irin wannan ba? Ai wannan abu bai kamata a yi mana wannan kule ba mu ce cas ba. A ina masu hikima mu ne? Sai aka samu masu hikima suka zauna, su kowane ya tsaro nasa alƙur'ani, ya tsaro na hikima, in ya zo suka tattaro suka karanta. Wannan ce karanta naka, yana karanta sai su fashe da dariya. Sai ce wannan bai kama da Qur'anin Muhammadu ba, kai ma karanta naka. Sai ya karanta, sai su fashe da dariya. Sai wannan bai kama da Qur'anin Muhammadu, kai karanta naka. Duk suka gama, su kansu ba su zo sun ce to yanzu ga sun zo da wa'insu abin da ya kama da Alƙur'ani. Su da kansu suka ce ba wanda ya kama da Alƙur'ani. Ni ban tuna da wa'insu Alƙur'anan nasu ba, amma na kiyaye muku, zan muku da Hausa. Na tuna da baito ayoyin wani Alƙur'anin ƙirƙirai ɗin, yana magana da kwaɗo. Ya ce ke kwaɗanya kwaɗanya, ke ba ki shiga ruwa ba Ki a huta da ke baki tsaya ba, ke kin tsaya bakin wuri baki bar mutane sun ɗibi ruwan ba. To shikenan an gama, suka fashe da dariya, wai ana yaban kwaɗo ne. Kun san Musailamatul Kazzab shi ma ya riƙa ƙirƙiro nasa ayoyin ko in ya ji labarin an saukar da aya, shi ma sai ce an saukar masa da irinta, shi ma sai ya nasa. Har ya je suratul fil, shi ma sai ce ai shi ma an saukar masa da suratul fil. To shi na aiki ya da suratul fil din shi, ya ce alfilu fil wa ma adraka mal fil lahu jismun kabir wa in yabun talib wa khurdumun dawil. To yannan shi wannan suratul fil din Musailamatul Kazzab wato ba kau kan gado. Akwai kuma ya koyi manaza'atu garka, har daga cikin abun da ke cewa hawa da wal khabiza da khubza. An wanda ke cewa hala yana son ya ci khubz ne, ya rantse da masu mata masu toya waina. Shi ya habiza. To duk dai wato yadda duk wani wanda ya kwaikwayi Alkur'ani ko yi wani abin nan, sauran dariya za su yi masa. To ballantana Alkur'ani ba kawai mujarradin hikiman kalmomi ne ba, ana faɗan wani abu ne. Fatu bi suratin min mithli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku zo da wani sura shi irinsa ko kiyaye wani ba Allah ba. Ai yana baka labari ne dangane da Allah, da halittansa, da ɗaukakansa, da ɗaiɗaituwansa, da sifofinsa, da yana baka misalai da ayoyi da zaka gane cewa shi ne ya halicci sama da ƙasa, shi halicci mutane ya ɗora su a doron ƙasa, shi ke tafiyar da duniya sama da ƙasa. Kuma duk abubuwan da kake gani tasarrufin shi ne, kuma shi kaɗai yake abin sa, bai da abokin tarayya. Kuma wa'annan nizamin ma sun nuna ɗaiɗaituwansa, domin nizamin da ke tafiya kullum ba canji ya nuna maka cewa mai yi shi ɗaya ne, da masu yin suna da yawa da an sami rikici. Kuma da irin wa'annan ake nuna da mutane su lura cewa da a ce da gaske ne akwai iyayen giji, da duk komai ya hargitse. Su iyayen giji in suka yi mitin za su sami rashin jituwa a tsakaninsu. Kamar masu cewa akwai iyayen giji daban-daban, akwai na rana, akwai na wata, akwai na ruwa, akwai na iska, akwai na gasu nan dai kowanne. To idan suka yi rikici a tsakaninsu abubuwa zai wargaje ne. Kuma lalle da wani gaske ma ya zama ba za su yi rikici din ba. Kuma kamar yadda Allah take cewa da a ce akwai iyayen giji da sun nemi su cimma babban su kawar da shi, za su musu ƙoƙari, za su ƙoƙari su mashi juyin mulki, su ce ai ya kamata dai babban ubangijin ya zama dai ba shine wannan ba, ɗaya daga cikin iyayen shi ya kamata ya zama. To kaga da sannan kuma da a ce su ne suke gudanar da abubuwa, to za a sami karo, abubuwan za su yamutse, don kowa zai tafi, kowane mahalicci zai tafi da abin da ya halitta. Duk halittan ya zama duk wanda ya shi kaɗai ne, shi yasa kake gani. To duk abin da Alƙur'ani ke nuna tauhidi yake koyarwa. To aka ce a tauhidi sulusin Alƙur'ani. To haka ne aka ce wanda qul huwallahu tana daidai da sulusin Alƙur'ani. Dalili saboda ita gaba ɗayanta tauhidi ne, shi kuma gaba ɗayan Alƙur'anin sulusinsa ya tafi akan tauhidi, yana koyar da kai Allah ne. Ne kuma ake samun amsa ga dukkan tambayoyi dangane da Allah ta'ala. A ga sauran yanzu mutane alhamdulillah na ga fara ganin da abin nan, abin ce irin yadda media ɗin yake nunawa, ya nuna yadda mutane da yawan gaske suna karkata ya zuwa ga addinin musulunci, suna cewa sun ga amsa ga tambayoyi da dama da suke da shi, don wanda suka kasa ganewa. Alal misali masu aƙidan Ubangiji uku a ɗaya, kana ƙara bayani na wanda ya ƙirƙiro masa ya ce kana ƙara bayani kana da ruɗewa. Aƙidan ukuntaka ko uku uku zan ce mishi ko ukuntaka, to wanda ya ƙirƙiro shi Athanasius shi ya ce yana ƙara bayani yana gaɗa ruɗewa. Kana ta mutum ya ta ƙoƙari ya ma mutum bayanin Ubangiji ɗaya ne amma kuma uku ne a lokaci guda, kuma ukun ɗaya ne, ɗayan kuma uku ne. Akwai uba da ɗa da ruhi mai tsarki, to duka in ka gwama su su ne Ubangiji ɗaya. To wannan bayanin ukuntaka ɗin nan kana daɗa bayani ne kai kanka mai bayanin kana da ruɗewa, baka san me kake cewa ba. To mutum ne ya ƙirƙiro wannan, ba gaskiya ba ne. Da gaskiya ne wani gano ga wani kilbo ne wani wanda shi Allah shirya da shi Bayan daɗewa ya musulunta, ya ce ya daɗe a irin wannan, ya ce abubuwa suka masa, ce ya fahimci shi wannan aƙidan ƙurguntaka daga baya aka shigar da shi. Hatta a littafin zaka ga sauran littattafan nasu ba shi, sai a littafin John a shi ne aka fara wannan, wanda shi kuma daga baya aka rubuta. Zaka ga cewa a sauran zaka ga duk ana nuna cewa Isa ɗan aike ne, masinja ne, ainihin annabi ne wanda aka aiko, kuma duk abubuwan da ke nuna kenan. Amma a lokacin kuma sai aka zo kuma aka ce kuma shi ɗa ne. To aƙidan ɗa ɗin na gan ko nomar bai Yahudi yana cewa so su waɗannan mutanen za mu iya ce masu abin da ya kira da Ingilishi idolaters, wasu masu bautan gumaka. Sai tambayi wani mutum yana wucewa ce, kai menene? Shi bai Yahudi ne ke tambaya, kai menene addini ka ne? Ce shi Kirista ne. Sai ce to ka yarda Isa Ubangiji ne? Ce eh. Sai ce to amma an kashe shi ai. Sai ya ce eh. Ya kuma ya tashi sama kamar yadda kuke cewa bayan kwana 3, ya ce eh. Kuma zai dawo? Ya ce eh. To yanzu in ya dawo ka gan shi yana wucewa yana tafiya, ba za ka ce kana gani Ubangiji? Sai ce eh. Sai ce to shikenan, a ga magana ta ƙare. Yanzu ka ga mutum yana wucewa yana takawa da ƙafa, ya sa ƙafan dama ya sa ta hagu yana tafiya yana wucewa, ka dube shi yana wucewa, da ganin shi wa ka gani? Yawwa. To amma ka ce Ubangiji ne, kai menene kai? Aiki aiki ba ka da daɗi. Ya ce mishi to in ka gan shi yanzu yana tafiya yana wucewa, za ka ce mishi mene? Ya ce za ka ce mishi Ubangiji? Ya ce wai eh. Ce to shi sai ya tambayi wani kuma, ya ce masa kai ma mai addinin ka? Ya ce yanzu Isa Ubangiji? Ya ce eh. Ya ce to amma yana da uwa. Wannan bai Yahudi ne muke, yana da uwa Maryam ko Mary ta haife shi. Ya ce eh. Yanzu ka nufin ta haifi Ubangiji kenan? Sai ya ce ya shiru. Sai ya ce eh. Sai ya ce to shi to amma ita Maryam ɗin mutum ne. Eh, mutumin ya shiru, ya ce shi kenan. To sai kuma ita haka nan da yake ta masa bai ce sai da ƙarshe shi da ku dai bai hukumta ba, ce to kun gani yanzu mai za mu ce ma wa'annan mutane? Eh, saboda Allah yanzu mutum ya koma a lokaci guda kuma sunansa Ubangiji a lokaci guda. To yanzu rikirkice wanda abubuwa suke musu, na ga wata ma ita makwanin ta bayyana ta musulunta ba, ta ce ta bayyana kawai ta dama tana dan clips a TikTok, tana cewa ta ce assalamu alaikum my Muslim brothers and sisters. Wannan ta ce ita dalilin da sanadin ta musulunta tana tambaya ne, tambayoyi take ta masu mutane, waya za a yi ba za a yi kaza ba, ya zaka sai su ce mata don't be insolent, wai wato kar ai wannan ana ya zaki wannan ai wannan ai kaman zagi take, ya za ta yi ba dangane da wannan tambayoyi take ce. To yanzu irin ta abin da take cewa lalle in mu ƴaƴan mu za su yi ta wannan tambayoyin, duk za su nemi amsa dangane da wannan tambayoyi. Mutum ba zai gane ba, ya za a ce wannan kaza, ya ce ya zai kaza, ya ce kaza kuma. To wa'annan abubuwa da suke hankalin mutum ba zai iya ɗauka ba, dole ya tambaya. Kuma an hana shi ya tambaya, an ce ya shiru ne. In yayi kaman yana neman ya balle daga addini kenan, sai ya shiru kawai. To sai ce da ƙarshe dai sai ta ga wata mata sanye da hula, ta san ta dama, amma ba sai ta ganta da hula, ta ce mai sa ke sa hula ka? Sai ta ai ta musulma ce. Ce oh, to ita kuma dama musulunci ka san ana an baibaye shi da ƙarere daban-daban. Ta hanyar ta je ta fahimci waɗansu abubuwa. Sai ce to na son ta fahimci ta shiga musulunci. Sai ce mata to kar ki ce za ki shiga abin da baki sani ba, yanzu ki zauna ki karanta addini ki fahimce shi tukun. Ta ce ta karatu, ta karatu, tana ce ta ce dai ita ta ji murya ma ya magana da ita, ana ce mata lalle ki shiga musulunci nan ne mafitan keke. Kuma ta duba ta bata ga mai magana ba. Sai ce to shikenan kawai ta musulunta. Da ga muku ne wato ainihin wannan saƙon na annabi alƙur'ani da ya zo da shi shine babban mu'ujiza wanda ya shafe dukkan mu'ujizozi, kuma ba ranar da za a wuce wannan mu'ujiza, saboda har a naɗa ƙasa ba za a yi tinƙaho da abin da ya wuce ilimi ba. To shi nasa mu'ujizan ilimi ne gagarau, wanda ya ce ko da mutum da aljanu za su haɗu su zo da shigen alƙur'anin ba su iya zuwa da shi ba, ko da sun taimaka ma juna. Yanzu duk da ilimin technology da ake da shi, a haɗu a ƙirƙire-ƙirƙire, a ƙirƙire, a ƙaƙƙara wannan duk masu duk a ce a zo da kamar alƙur'ani ba zai yi. Kuma ma Allah ta'ala shi ya halicci komai, ya ce kuma wanda kuke bauta ma ba Allah ba za su Ba za su iya halittan ƙuda ba ko da sun haɗu akan su yi. Yanzu da duk da technology da ake da a ce a yi a ta haɗu gaba ɗaya wanda suke da ilimin duniya nan a haɗu a yi ƙuda, zai faskare su, ba za su iya ƙuda ɗin ba. Don sai su ga ɗan abu ɗan ƙarami, sai ka ga yadda yake da in suka yi nazarin shi sai su ga abubuwa masu ban al'ajabi game da shi. Wasu sukan yi ɗan wa'yansu abubuwa masu motsi kamar mai rai, don ma yi musu nazarin abubuwa masu rai, kamar su a yi ƙaguwa a sa mata batir a tura ta ta shiga cikin agoyi tana ɗaukan hoto don a ga ɗabi'o'insu, da kuma abubuwa da dama masu ban al'ajabi wanda duk aka ba mu labarinsu da Alƙur'ani game da abu masu ajaib wanda ba ka iya ganewa. Wani abin ma in kaga yana da ƙa'ida, kamar misali daga abin nan halittar tsuntsu, ɗan adam ya zauna ya duye nazarinsa da yadda yake tashi har ya jirgin sama, da kuma irin wannan zanzaro ɗin nan daga shi ya yi helicopter. A shi wani abu da zanzaro shi an ce in yana tafiya yana gani ta gaba, yana gani ta baya, yana gani ta sama, yana gani ta ƙasa, yana gani ta gefe da gefe. Saboda haka duk abin da ya zo zai taɓe shi sai ka ga ya kauce, ko ta ƙasa ne ko ta sama ne ko ta ko ina ne. Don haka ta nan suka wani helicopter na yaƙi wanda yake irin wannan, yana pilot ke ganin sa, amma an sa mashi hanyoyin maduban da zai riƙa kallo masa ko ina kuma zai iya kaucewa. Amma duk da wani lokaci wani abu zai same shi, amma zanzaro da ka bake shi ko ta ina ka bullo yana ganin ka. To haka kuma suka goma shi kuma ƙudan zuma ya saba duk ƙa'idodin tashi, shi kuma ba a san da yasa ake tashi ba, amma yana tashi. Shi kuma duk ƙa'idan tashi bai da shi. Abubuwa masu ban al'ajabi duk sai ga ana ta nuna muku, to ku yi nazarin wa'annan, ku yi nazarin wannan, ba ku gani ba raƙumi ya Allah ya halicce shi, ba ku ganin sama ya Allah ya ɗaga ta, ba ku ganin ƙasa ya Allah ya shimfiɗa ta. Wasu abubuwa da daman gaske da mukan gani a cikin ma'thurat na addu'o'in Amirul Mu'minin, sai mu ta mamakin cewa a wannan zamanin ya ba a san wannan ba. Kaman inda yake cewa wa basatal arda alal hawa bi ghairi arkan. Sai ce kai, basatal arda alal hawa, ka san mutane da ba san arda dunkulallen abu ne a sagala a sama ko? Amma yanzu ilimin dan adam ya, amma a cikin ma'thura sai ka gan shi akwai basatal arda alal ma da hal arda alal ma wa basat, to amma basatal arda alal hawa bi ghairi arkan. To arda alal hawa, yanzu ka san mutumin da zai gane wannan, amma mutumin yanzu zai gane saboda yanzu ya san kuratul ardiya a dunkule kawai a sagale take a sama. Amma yanzu yana yadda mutum yake ganin taurari da ranar taurari a sagale a sama suna tafiya ba tare da wani abu ya riƙe su ta sama ba, wani abu ya tokaro da ƙasa. To haka ma muwa inda muke zaune, haka mu ma a sagalan muke, mu a sagalan muke. To kaga yanzu wannan wayannan abubuwan sai kaga tuntuni ashe duk an yi bayanin su, an yi bayanin su. To har a naɗa ƙasa ba fa za a wuce Alƙur'ani ba, sai dai a rairayo ilimi daga gare shi. Inda Allah ta ishe tibyana li kulli shay. Amma tibyana li kulli shay nan ba kowa ne yake ganin kulli shay na cikin Alƙur'ani ba. Don haka ne ma shi Allah ta'ala bisa hikimarsa da aiko wannan manzo ya sashi na ƙarshe, to sai ya fifita shi da ausiya guda 12 waɗannan da suka zo a Linjila a cikin albishir ɗin da aka yi ma Annabi Ibrahim dangane da ɗansa Ismail. Aka ce ainihin zai haifi waɗansu taurari 12. So a cikin wasu ba su fassara shi, fassara daban-daban, suna ce masu kamar sarakuna ne 12, wasu ce kaza ne, amma dai 12n nan ba wanda zai baka labarin su wane ne 'ya'yan Ismail 12n nan da aka faɗa, sai dai maka shiru. Na ga na taɓa karanta a wani littafi wani yana ɗan raddi cewa wai amma ba a yi ɗin Shi'a ba ne, don su ba su riƙe mulki, da yawansu ba su riƙe mulki ba. An ce za su zama wa'annan muluk ne, to ai ba su riƙe mulki ba. To sai mu ce to shikenan, to su wane ne wanda suka riƙe mulkin guda 12? Sulɗani ba yana nufin lalai mulki ba ne, hujja yake nufi. Hujjojin Allah a doron ƙasa su ne sulɗani, ko da muke sulɗanar asar, da kowanne sulɗani ne a zamanin su, ma'ana sulɗani hujja. Alura Shi ke baka bayanin abin da manzon nan ya zo da shi, kuma abin da ya faɗa maka shi ne daidai. To wannan sai Allah ta'ala ya shirya cewa bayan wannan manzo yana da magada 12 waɗanda su za su ci gaba da bayyana ma mutane saƙonsa a dukkan zamani har ya zuwa ranar ƙarshe. Kuma inda mutum zai, za mu ƙaddara ainihin zai ce ba haka ba ne, kawai an turo manzanni ne suka shirya da mutane a zamani daban-daban, aka turo manzon da zai shirya da su na ƙarshe, aka saukar da littafi, aka ƙyale al'umma haka nan ba mai fassarar littafin. To sai mu ce in haka nan ne, kamar yadda wasu ke cewa an bar ya bar Alkur'ani ne da wai da sunna. A bisa gaskiya shi kitabullahi wa sunnatar rasulihi din bai inganta ba ta a wajensu, cewa ainihin abin da annabi ya ce idan bar muku abu biyu wanda in kun riƙe su ba su kubace ba. A cikin Muwaɗɗa na Malik bin Anas aka ce ya rubuce balagani, in ka rubuta kwaikwayon da yake cikin Muwaɗɗa, balagani yana na a Muwaɗɗa, sai dai a canza rubutu, amma zan kawo yadda yake a rubuce. Balagani annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitabullahi wa sunnati rasulihi. Haka aka rubuta. In zaka ba in ka lura larabcin ya birkice. Kitabullah wa sunnati rasuli, annabi ne fa ke magana. In ya ce zan bar muku abubuwa biyu wanda in ku riƙe ba za ku bace ba, sai ce kitabullah. To me zai ce yanzu na gaba? Ya sai ce wa sunnati, sai aka ce wa sunnati rasulihi. Haka yake a Muwaɗɗa, sai dai a canza, sai dai a je a canza, ai sabon bugu. Amma an maka ɗauko buge-bugen da duk haka wa sunnati rasulihi ne. Ka san aka yi ƙarya wani lokaci kan birkice. To ai to shikenan, tun daga nan sai suka gyara kitabullah wa sunnati, sun gyara ne. Sai kaga sun sai ai wane ne ma Mustadrak na Hakim ya kawo shi kuma ba shi, wane ne ma aka ya suka su dinga amma wanda ya inganta ta a wajen su kitabullah wa itrati ahla baiti. Kuma an tambayi su ai Ahlul Bait ya faɗa, kuma hadisin Gadir ya kira sunan su ma duk gaba ɗaya, kuma ya ce sauran bayani duk Ali zai muku. To amma duk sun sani, amma ba su so. Amma wanda suke miƙidarin wanda suka ruwaito kitabullah wa itrati shi ya inganta, wa sunnati ko bai inganta ba. Akwai hikima akan a bar muku mai fassarar littafi. In ba haka ba kowa zai fassara shi da garma. Muka ce to an bar mana Alqur'ani da sunna, to sai muka ce malam wane me ma'anan wannan? Sai ce kaza ne. Malam wane me ma'anan wannan? Sai ce shi kuma kaza ne. Sai suka saba. Malam na uku me ma'anan wannan? Sai ya faɗi wani abu daban, sai ya saba da na irin. Malam na huɗu yaya kai kuma ka gani? Yace ni a ganin abin ina ganin kaza kaza ne. Sai ya saba. Malam na biyar, malam na shida, in ka saba to wanne ne a ciki in muka bi ya zama daidai? Sai a ce maka an yi khilaf, an yi saɓani. Akwai ƙaulani, akwai salasatu aqwal, akwai arba, akwai hamza, akwai sab'atu aqwal, akwai aqwal muta'addida har 60 aqwal, har 70, duk akwai aqwal muta'addida. To ya zaka yi? Bi ayyuhum iktadayta ihtadayt. Khalas, shi addinin haka yake, duk gashi nan ne ya zo wani abu yayi karo, amma kuma duk sai anya kuwa, anya kuwa. Akwai wannan Ibn Qutayba yana da wani littafi sunansa Ikhtilaf. Ikhtilaf ya kawo abin ya ce ba abin da ba su yi saɓani akai ba. Kowane abu sai ce sun saɓani akan kaza, ba a an yi saba akan kaza, ko ina saɓani, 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 saɓani. To mai kawo irin sabanin? Duk kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kuma in ka ga yanzu, in ka lura da mutane yanzu, aqwalun mukhtalifa har yanzu ake abin da ake ciki, wannan ce kaza, wannan ce wani kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Anya ko zai yi duk cika kowanne kai ya daidai? Yawa dole ya zama akwai daidai, dole ne akwai ayi ruju'i zuwa ga wanda in ya faɗi abu zance ya ƙare. An ce wani almajirin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya je wani gari, Ya sami wani limami na wani babban malami na mutanen manan Mu'tazilawa yana bayani, sai yake cewa ainihin ba kamar yadda shi a suke cewa lallai dole kowane zamani akwai hujja ba, wannan ba gaskiya ba ne, tun da dai Alkur'ani shine hujja, an riga an saukar da hadisin Annabi an gama. Saboda haka sai yana da wannan bayanin da to akwai wani almajirin Imam Jafar da ana ce masa Hisham. Sai Hisham ya je kusa da shi ya ce, "Malam, yana tambaya." Sai ya ce, "To kana iya tambaya." Sai ya ce, "Ina fata za a bani amsa." Ya ce, "Ai insha Allah na san amsa zan baka." Sai ya ce, "Malam, kana da ido?" Sai ce, Wani wace irin tambaya ce, ina da ido?" Ya ce, "Ai tambaya ce ina so da kawai ka ba da amsa, kawai ka ce man eh ko a'a ne." To eh, ina da ido. Ya ce, "Me kake yi da shi?" Wannan wace irin da ya ce, a to in ka ce karin tambayar sai in ba, to ina gani ne da shi. To malam, kana da kunni? Ya ce, a wannan wani ya ce, in ka ce in daina tambayan sai in fasa ai. Sai to ina da kunni. Me kake da shi? Ina ji. Malam, kana da hanci? Eh, ina da hanci. Me kake? Ina shaka. Malam, kana da baki? Eh, ina da baki. Kana da harshe? Eh. Me kake da? Ina magana ne. Ya ce, to ina tambaya malam. Malam, kana da hankali? Sai su almai suka ba ya ce, a in an ce kar in tambayan ai sai in fasa. Ai sai in fasa. Kana da hankali? Malam ya ce, to ina da hankali. Me amfanin hankalinka? Ce, a to da shi nake gane abubuwa. Ce, to ya daidai. To ina tambaya malam. Malam, kana iya ganin abu kai kuskure a ganinka? Kun san mutum yakan ga abu ya zama ba abin da ya gani ba ne ko? Kana yin iya kuskure a ganin ka ga abu ka ce ya ya zama kuma ashe ba abin da ka gani ba ne? Ya ce eh, haka ne, yana yin kuskure. Ya ce, malam, kakan kuskure a jinka, wani lokaci ka ji abu sai zama daga baya sai gane ashe ba abin da ka ji ba haka ba ne. Ya ce eh, haka ne. Kakan shaƙi abu ka ji shi wani iri, daga baya ka ga ba haka ba ne. Ya ce eh. Kaka ga su nan dai ba duka abubuwan da ya nuna mishi duk suna kurakure. Ya ce, to gafata malam, hankali wani lokaci ba kakan manta abu ko kai bacci ko ka rafkana ko ka ruɗe ko kuma wani lokaci ka tsufa ka ga ka manta abubuwa ya zama hankalin kuma. Ya ce eh, haka ne. Ce to malam, idan aka barka da littafi kai wannan shine halinka, kai ke fassara Alƙur'ani, to ya za mu yi idan ya zama kai a ganinka wannan abu ne sai ya zama ka yi kuskuren ganin, ko a hankalinka wannan daidai ne kuma ka yi kuskuren hankalin, ina za mu je kenan yanzu? Duk zai zama hujja ne gare mu mu bi duk wa'annan kurakuran. Sai ya shiru, sai ce, hala kai ne Hisham? Ya ce ni ne Hisham, ni ne Hisham. Sai ce gaskiya ne. Ya ce to kaga ta nan ne akwai bukatan wanda za a yi ruju'i ya zuwa gare shi, wanda shi ba zai kuskure ba, shi ba mujtahidi ba ne, an fahimta, ya wuce mujtahidi, shi hujjar Allah ne, abin da ya faɗa shi ne haka nan ne kawai. Ya ce akwai bukatan wannan a kowane zamani, in ba ka ba Allah ta'ala zai bar mutane su yi ta da kurakurai, kuma kurakuran ya zama daidai kenan. Sai ce kana da gaskiya. Aka ce da Hisham ya dawo Madina, sai Imam Jafar Sadiq ya ce masa, Hisham, in faɗi abin da kuka yi da wannan ba mu'tazilin ko kai zaka bani labari? Sai ce, ya Imam, aya bakin ka bi daɗi. Sai ya ga mashi tiren tiren duk yadda suka yi. Ka ce masa kaza, ya ce kaza, ka ce duk dai abin da ya faru duk ya baya shi kun ba yana wurin bai. Ya ce to kaga akwai bukatan wanda za a yi ruju'i ya zuwa gare shi, ba zai kuskure ba. Wannan hikima ce ta Allah ta'ala da ya sa a kowane zamani akwai guda ɗaya. In kuka ce mana a wannan zamanin akwai su, mace eh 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 eh, akwai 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 akwai, yana nan yana nan, ana ruju'i ya zuwa gare, ana ruju'i ya zuwa gare shi. Kuma shi kenan abin da ya faɗa fa yana ba su kusa eh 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 eh, ba lalai kai ka sani ba, saboda farkon imani, farkon addini sanin Allah ne.
Sai ka san Allah kake sanin manzo, sai ka san Allah kake sanin manzo, sai ka san manzo kake sanin hujja. Awwalu dini ma'rifatu. Sanin Allah shine farko. In baka bi ta wannan matakan ba, to hujja ba zai gano maka ba. Ba za mu taɓa fara koyar da kai hujja ka gane ba, saboda me? Kai baka san annabi ba. Da ka san annabi, da ka san hujja. In kuma ba kuma za ka san annabi ba, sai ka san Allah. To kaga ainihin tauhidi ana ta ƙoƙarin mutane su san Allah ne awwala. In suka san Allah su gane annabi, suka san annabi to sannan za su gane cewa abin da annabi ya zo da shi shi za su bi. In suka kauce ma wannan kuma shikenan. Kamar wannan addu'a nan na faraji da ke cewa Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam tu'arifni nafsaka lam a'rif rasulak, Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam tu'arifni rasulaka lam a'rif hujjatak, Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam tu'arifni hujjataka dalaltu an dini. To kaga su suna mutumin da yake shi bai fahimci addinin ba, ka fara masa da hujja ba fa zai gane ba. Duk maganar da zaka ga masa zai kalle ka ne garau, ba fa zai gane ba. Sai ran da ya gano Allah da manzonsa zai san cewa to manzo ga abin da yake, sannan sai ya bi. Wasu tambayi Amirul Mu'minin suka ce me yasa ba za ka yi kira zuwa gare ka ba, ga kanka ba? Sai ce ai annaba ne suke kira ga kansu. Shi Allah ta'ala ya ko manzo sai ya ce inni rasulullahi ilaikum. Za ka ga duk Allah take ba da labarin mutane daban-daban, wa ila adin ahahum huda qala ya qaumi inni rasulullahi, wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi inni rasulullahi. Haka zaka kowanne ya ce, kowanne annabi in ya zo ce inni rasulullahi ilaikum. Amma Imam baya cewa haka nan. Sai Amir ya ce ai Imam shi baya cewa ni ne kaza. Su mutane ne za su imani da annabi. In suka yi imani da annabi, to annabin shi ke cewa bayana ga wanda za ku bi. Shikenan biyayyansu ga annabi zai sa su bi wanda annabi ya halittar. Shi wanda annabi ya halittar ba shine zai ce shi shiga shi ba, a bi shi ba. Don ba za ka iya fahimtar wannan ba sai ka san annabi tukuna. To ka san da yawa mutane wani akan bar addinin wani tun a tushe ne, wani kuma an fara matakin farko a bashi ba a na biyu ba, wani a na biyu matakin kowanne kuma duk an yi mataki mataki ne. Shi yasa kaga ainihin kowanne ana jarabta al'amarin tauhidi da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa duk wanda ya ce imani da Allah bai imani da manzo ba to da sauransa. Da yawan mutane suna cewa sun yarda da Allah amma ba su yarda da annabi ba. Aka taru mutane sukan ce wai addinanmu, ce mu ba mu da addinai, muna da addini ne. Amma in ka ce ubangijin mu ɗaya ne sai mu ce eh haka ne. Kowa waye ubangijin kowa da kowa, kowa da komai? Allah ta'ala shi ne ubangijin kowa da komai. Wa ilahukum wahidin ma'anansa kenan. Wasu a ce sai su wasu ɗauka ma'ana duk ce, amma mun ce wa nahnu lahu muslimun, ba mu ce duk cikan mu muna bautan Ubangiji ɗaya ba, ba abin da muka ce kenan. Ba duk cikan mu muna bautan Ubangiji ɗaya ba ne, duk cikan mu ubangijin mu ɗaya ne, amma wasu ba shi suke bauta mu. Don kuwa ubangijinsa shine Allah. An ce mumin ali fir'aun, wani ya je ya kai ma fir'auna tseguminsa cewa lalle shi mabiyin Musa ne. To shine nan sai fir'auna ya kira shi, sai kira wannan ya ce me kace? Ya ce kai ka ce wannan wai kana bin kai kana bin Musa ne. To sai shi mumin ali fir'auna sai ya ce ma wannan waye Ubangijinka? Waye Ubangijinka? Sai ya nuna fir'auna ya ce to Ubangiji na shine Ubangijinka. Amma shi tauri ya yi mashi don ko Ubangiji Allah ne, shi ko fir'auna sai ya ɗauka shi ake nufi, sai kaga sai aka huta. Wato shi fir'auna ya ɗauka shi don ubangijin kowa shine Allah, an fahimta ai, shine Ubangiji ɗaya rak, shine ubangijin kowa. Amma a ce duk cikan muna bauta masa ne, to ba za mu ce eh ba. Wasu na bautansa, wasu na bautan waninsa. To sai ta inda ake gane yardanka da Allah shine ga manzon da ya aiko da tauhidi. To kuma ta inda ake gane kana bin manzon sahihin bi shine kuma kana bin wanda ya halittar. Wannan yake ma mutane wahala. Mataki mataki ne na jarabawa. An jaraba kowa, an jaraba da farko, kuma lalle za a jaraba. Ka jaraba wannan da tsauri.
Kai, kun san da za a tambaye ka menene yafi komi tsanin wahala ga mutum? Da za a tambaye ku a ce wani abu ne yafi ma mutum tsanani, yafi mashi wato wuyan ya yarda. Ka san me ya ansa? Ya yarda Allah ɗaya ne. Wallahi shi abin mamaki, wallahi shi yafi komai tsanani, ya fi wahala. Ya yarda Allah ta'ala shi ne wanda ya cancance bauta masa. Kai, wannan a nan ake darga da shi. Tana iya yarda da ɗaiɗaituwan Allah, amma kuma shi ne ya cancanta a bauta ma. Yana iya yarda, to ya bauta masa kuma nan ne fa rigimar take. Ba zai yi. In za ka tambaye su waye wai halicci sama da ƙasa, su ce maka Allah. Waye ubangijinsu, su ma za su ce maka Allah. Amma waye kamata su bauta ma? Sai ku shiru. A nan ne fa rigimar take. Shi fa yana so a ƙyale shi ya gwama bautan Allah da na wani Allah. Shi abin da yake so a yi masa kenan. To shi ne wannan ne yafi wahala. To kuma idan kai imani da Allah, ka yarda shi ne fi cancanta a bauta ma, to yanzu ga hanyar da Allah ya ce ai bauta, ka bi wannan manzo sallallahu alaihi wa. To idan kai imani da manzon, kai imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, to akwai wata jarabawa, ita kuma ta fi waya. Ka bi wanda manzo ya ce abi. Ai ai ai, darga wannan shi ma da wahala, da wahala. Kafin adaman alajibi Allah shi ne da hanya madaidaiciya. Lokacin faɗin magana dangane da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, da cewa ainihin shi ramzi ne na kamala, shi ne kamil. Inda za ka ce akwai wani abu da za a ce akwai wani wanda za a ce mashi wannan shi ne kamili. Kusan a ce da Ingila a ce perfect, wato shi yadda mutum ya kamata ya kasance haka shi yake. Na'am, Allah ta'ala ya fifita manzon nan akan sauran mutane domin shi yana da wani aiki da Allah ta'ala ya ɗora masa. Yana da bashar. An wasu suka ce ina ma'ana basharun mithlukum, ai bashar ma'anan sa fatan gangan jiki yake nufi. Amma ko gangan jikin manzo Allah ba irin na sauran mutane ba ne. Ko da aka ce inna ma'ana basharun mithlukum, ci gaba da karatu. Inna ma'ana basharun mithlukum mene? Yawwa, yuha ilai. To kaga idan kai bashar ne sai mu ce maka hal yuha ilaik? In ka ce la, to fa anta lasta basharan mithlu. Ka ba shi da aka wahayin da ake masa ya za a ahala shi gangan jikinsa ya dace da wannan saƙon. Alal misali, ana saukar mashi da saƙo a zuciyarsa. Mala'ika Jibril ya zo da saƙon zai sa mashi a zuciyarsa ne, ba yana magana ne da baki shi ya ji da kunne ya riƙe da ƙwaƙwalwa ba. Ainihin yana zuba masa ne. Don ce akwai ruwa da ta zo cewa Suratul An'am an saukar masa ne a lokaci guda. Har wasu da suka ga lokacin da ake saukarwan yana kan taguwan, sai suka ga taguwan ta biya da kyar, kuma suka ga zufa na keto masa. To kaga jikinsa ba irin naka ba ne, ba irin na sauran mutane ne ba. Sauran mutane masu wanda su ji da kunne su kiyaye a kwakwalwansu, wata na su manta, shi ba irin na manzo Allah ba ne. Shi manzo Allah ba yana ji da kunnensa ne ya kiyaye a kwakwalwansa wata na ya riƙe ko ya manta ba. Jikinsa ya bambanta don ya dace da halittar da aikin da Allah ya aiko shi da shi. Kuma dangane da magana dangane da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, yana magana ne mai tsawo na ga mukan so mai, saboda wasu mutane suna ta maganganu, kuma abin takaici musulmi ne, suna ta maganganu dangane da annabi din, ta maganganu marasa daɗin ji dangane da shi, suna ƙoƙarin su nuna shi kamar mutum ne adi, domin wanda suka yi gaba da a'immata Ahlul Bait abin da suka yi ta yi kenan. Su suka yi ta ƙoƙarin su nuna annabi a matsayin mutum adi, kuma su suka ƙirƙiro duk hadisan da suka nuna shi mutum ne adi. Yawa, al misali, ɗauki hadisin da suka ce sahihi ne, wai manzo Allah ya zo Madina ya samu mutanen suna yin ma dabino abin da ake ce masa wakilili, shine a ɗebo wani ɓangare a tona jikin bishiyar dabino a dasa wani, to sai yaya. To sai wai sai ce masu, me yasa kuke yin haka? Sai suka ce wai Ai su haka suka ga iyayensu da kakanninsu na yi. Sai ce da ba ku yi ba. Wai sai wata shekara sai ba su yi ba. Da ba su yi ba sai dabino bai 'ya'ya ba. Sai suka ce to ka ce mana kar mu yi kilili, to ba mu kilili ba kuma gashi dabino bai 'ya'ya ba. Sai ce ai ni mutum ne, in na ga muku abu da ya shafi addini ku riƙe, in kuma wani abu ku har da cewa antum adra bi dunyakum minni, wai kun bi ni sanin duniyan ku. Saboda haka abin da na ga muku dangane da addini ku riƙe wannan, kuma abin kun fi ni sanin duniyan ku, ku je ku ci gaba da yadda ka. To wannan irin magana, ka san wanda suka ƙirƙiro shi sun ƙirƙiro don su nuna shi wannan annabin mutum ne adi. Shi wannan annabin ba Allah ta ayyura ya ko shi ba, to Allah ba shi halicci dabino ba, to sai ya zama shi bai san dabinon ba, bai san dabino ba, har ya zama cewa sai ce a kuke yi, wai ku ne kuka fi na sanin duniyan ku. Duk wani annabi ya fi kowane kowa na zamaninsa sanin komai, kowane fanni. Balantana wannan manzon, kowane fanni na ilimi na zamaninsa ya fi kowa saninsa. Haka kuma duk imami masumi ya fi kowa sanin kowane ilimi na zamaninsa. Sun da bai annabi da irin wa'annan kare suka kuma abin da kai ce wala sai kaga hadda wani mutum zaka kira shi malami yana kuma magana bil haƙi, sai ya ce wai annabi bai rubuta karatu ba. Wannan zagi ne na kin karawa. Duk wani wanda muka ce masa ubanka bai iya rubutu da karatu, wallahi zai jawo shi. Ballantana ma kai ka kalman da Ingilishi ka ce masa illiterate, ka san zagi ne ko? To haka suke rubuta mashi wa illiterate prophet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma suka ga mutum yana bayani, yau mun na ga wani bayanin Alkur'ani nan da mu'jizan da ke ciki da sauransu, amma sai ce kuma ka lura kuma wanda ya zo da shi bai ma iya rubutu da karatu, wai shi a wurin shi yana yabo ne. Da shi haba haba jama'a, haba jama'a. To shi ma makiya annabi suka kirkiro wannan cewa bai iya rubutu da karatu ba. In na faɗa yanzu a ce na zagi wasu mutane, amma akwai cikin wanda ya claiming sosai maganarsa ne, ko mai karatu yana iya zuwa ya karanta wani lokaci kaci kallo ya ce wai shi yake rubuta ma Muhammadu, haka ya ce shi yake rubuta Muhammadu Alkur'ani, kuma Muhammadu bai san abin da aka saukar ba, saboda in ya ga dama yana iya rubuta duk abin da ya so, kuma Muhammadu ba zai sani ba. Wanda mutum ya faɗa kan mumbari ya faɗa mutane. Wato kun ga yana nufin ya ga musu cewa wa'insu alƙur'anan ma shi yake. Kuma suna da ruwayoyi wanda a wajensu wanda ya nuna manzo Allah ya iya rubutu da karatu. Al misali sun ce Suraqah bin Malik da ya bi shi don ya sami farashin da aka yi alƙawari ga wanda ya zo da annabi da rai ko ba rai. To sai ka ce ainihin da ya ga abin ya gagara sai ya shi da kanshi ya kira da ƙarfi, ya kira sunansa, ya ce na tabbatar akwai wani ƙarfin da yake bayan ka, na yi in cilla maka kibiya ya yi kiwa. To an ce in ya daidaice shi, in zai cilla kibiyan sai dokin sai ya ɗaga, sai ga kibiyan ta yi sama. To sai bar dokin, yayi dokin ma ya tafi, yayi kuma ya je in yi cilla kibiyan sai ga kibiyan ta yi wani wuri. Sai ce to ya tabbatar akwai wani iko da ya fi ƙarfin wannan. Sai ne sai ce to kai man alƙawari in ka ci maka da yaƙi ba za ka kashe ni ba. Sai ce na maka wannan alƙawari. Sai ce aka bani a rubuce. Aka ce sai ɗauko abin nan, ya ɗauko warƙa ɗin da yake za ce mashi warƙa na ganye busasshe ya bashi, ya rubuta masa ya bashi, kuma ya riƙe a hannunsa. Aka ce zamanin Umar bin Khattab ya zo da shi a rubuce da rubutun annabi. Sai alƙawari har bayan mashi cewa ainihin kayan adon fadan Kisra za a baka. To wannan rubutun waye? To wanda bai iya rubutu ba zai rubutu. Su na ga muku da ruwayansu ne, ba ruwayan mu ba. To a ruwayansu har sun ce yarjejeniyar Hudaybiya, bayan da aka rubuta, Ali bin Abi Talib alaihi salam shi yake rubutu, ya ce ya rubuta a madadin annabi, wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya yi sulhu da Quraysh aka ya miƙa musu. Suhail bin Amr ya duba, haza ma salaha bi Muhammadun Rasulullah, sai ya ce a ai da na san kai manzon Allah ne na zo na yaƙe ka, yana kware ka, share wannan ka sa sunanka da na babanka.
Sai manzo Allah ya ce ma Ali share. Sai ce raina na mun kunci ya Rasulullah, a ce na share manzanci daga sunanka. Sai aka ce manzo Allah sai ya murmushi, sai ya share wannan Rasulullah din. To ku ga amma wanda bai iya rubutu da karatu ba sai ya gane me ya kamata ya share. In ya je wajen share bai iya ba, sai ya share duka ba. Ana gaya muku a ruwayansu ne. To suka ce ya karɓa da hannunsa ya share. Kaga ya san inda aka rubuta kenan ko? To da ruwayo da dama da suke nuna cewa, amma sai su zo su fasara wa ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutu bi yaminik. To kaga Allah ce wala takhutu bi yaminik, ai wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutu bi yaminik idan lartaba al mubtilun. Ana nufin a Taura ko Linjila ne, san ba a nufin wai rubutu da karatu, ba a nufin rubutu da karatu, ana nufin da can yana karanta a Taura da Linjila, sai ya zo da wani littafi wanda ta kama da wanda ya kama da a Taura da Linjila, mai za a ce ya rairayo ne daga can. Izan lartabar mubtilun, baya bai kasance yana karanta masa a Taura ba ko Linjila ba, sai ya zo da Alkur'ani da ya zo da bayanin abin da ke cikin Attaura da Linjila. Kaga ba ya rairayo ne daga nan ba. In ma sun yi kama to sun saboda sun zo daga tushe guda ne. Shine ma'ana wala ta khudu. Sai ce ai wala ta khudu bi yaminik, ai galiba ana rubutu da hannu ne, kaga baya iya rubutu kenan. Ba abin da ake nufi kenan. Wa kitabin ma'ana saukake daga sama, littafin da aka sauka. Da can ba ka karanta masa a Taura ko Linjila, kuma ba ka rubuta a Taura da Linjila. Da kana karantawa kana rubutawa, sai ka zo da wani abu mai kama da shi, za a ce ka rairayo ne. Muɗilo za su yi shakka su ce anya ko ba ya je ya rairayo ne ba, ai dama yana karantawa kuma yana rubutawa. Amma wannan al'amari daban takaici, sai ga mutum shi da iyakan gaskiyansa yana ba da bayanin manzo Allah kuma yana nuna cewa bai iya rubutu da karatu ba. To wannan muna da ruwaya mu a wurin mu daga wajen a'imma din mu wanda aka ce mu bi su bayan annabi. Ɗaya ga sun ya cewa har da tsinuwa, ya ce Allah tsine ma duk wanda ya ce annabi bai iya rubutu da karatu. Allah tsine ma wanda ya ce annabi bai iya rubutu da karatu. Ya ce manzo Allah ya iya rubutu da karatu da harshe 70. Domin a zamaninsa ana rubutu da karatu da harshe 70 ne, to kuma da ya iya. To kaga irin wannan alama kuma kaga kamar yadda suka ce wani batun iya ƙara ɗin, wai ce wai da mala'ika ya zo ce mishi ya san mishi masa wai iqra, sai ce ma'ana bai ƙare, sai ya makure shi, ya makure ya ce ya ƙirƙi numfashi, sai ya sake ya ce masa iqra, sai ya ce ma'ana bai ƙare, ya sake makure shi, ya ce ya kamar zai sai sake ce iqra, sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To wannan al'amari ko da hankali za ka sa hankali. Ban ce maka kai kana da hankali, Allah ya baka hankali. Idan mutum bai iya rubutu ba, sai ka zo ka ce mashi ikra, me zai kamata ya ce maka? Me zai kamata ya zama ansa? A'a, ashe ba ku san ma za aqra. Abin da zai ce ba ma ana bi ma za aqra, ai ba littafi ya kawo mishi ba, da ya rubuto zo da allo ya ce masa ikra, sai ya ce masa ma ana bi ƙare. Ba rubuta masa yi ba, ya zo ne ya ce mishi ikra, kamata ya ce mishi ma za aqra, mai zan karanta? Wai sai ya makure shi. To yanzu da Allah in baka iya Chinese ba, ya ce yi magana da Chinese, ka ce ban iya Chinese ba, in na makure ka sai ka ji can can ka iya kenan, tunda ka yi zaɓin makura. Me zai sa a makure mutum dun bai iya abu ba? Ina batun in kana da hankali ne ka gane waɗannan tatsuniyoyin da aka dabaibaye da shi, aka ɓata shahasiran manzon rahama sallallahu alaihi wa, kuma ana karanta altafi makiya annabi suka rubuta. Na san ba muna munasaban yawmul tanzil, na kan kawo wannan bayanin a yawmul tanzil cewa lokacin da aka aiko annabi, wannan ba munasaban faɗan wannan ba ne, a lailatul ma ba a kan faɗa, amma dai tun da maganan ya bijiro ne, aka ce lokacin da manzo Allah ya kasance yana zuwa kogin Hira, Yana tahannus, sai suka ce yana tahannus, ibada yake tsawon shekara 15 kafin a aiko shi da saƙo. Tun yana ɗan shekara 25 har ya zuwa lokacin da ya cika shekara 40 yana zuwa kogon Hira. Yakan yi kwanaki, kuma Ali yakan kai masa abinci. Yakan kwanaki ya dawo, wani lokaci ba zai dawo ba har zai daɗe a can, sai dai a kai masa abinci. To lokacin da wa'adi ya yi na a aiko shi, don mu a wurin manzon Allah tun ran da aka haife shi annabi aka haifa, tun da aka cikin annabi aka yi. Wasu suna cewa wai har ma na taɓa wai wanda ya ce wai wanda ya ce wai annabi annabi ne kafin a masa wai ya kafirta. Na ce to ku rubuta mu, ku ba mu kawalasan har sai ku kwandara shi ma. Annabi annabi ne tun lokacin da aka haife shi, tun kafin ya zo an san zai zo, tun kafin a haife shi an san zai haife shi. Amma mamaki abun da albishir da bayanan shi duk ya shahara tsakankanin Laraba, har sun san shi ne marar nan suna jiran shi ne. Amma ba a yi masa izini da isar da saƙo ba sai bayan da ya cika shekara 40. Har ba misalin kun ga Annabi Isa ran da aka haife shi, uwarsa ta zo da shi jariri, suka ce ya Maryam, ya za ki zo, me faru ne? Ke da muka san ki, babanki mutumin kirki, uwarki mutumin kirki, yanzu kuma ke zaki. Sai ta ishara zuwa gare shi, mai magana da shi, ya za mu magana da wanda yake gunya jariri? Sai ya magana ya ce inni Abdullahi ataniyar kitaba waje alani nabiyya waje alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'ath hayya. To kaga zalika Isa ibn Maryam, fa ma baraka bi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya wa sayyidul mursalin. Da za mu tambaye ka to da Isa da Muhammad kai musulmi wanne ne yafi? Zaka ce mana Muhammad sallallahu alaihi wa shine shugaban annabawa duka. To shi wannan aka Allah ta'ala ya sa ya furuci yana jariri, ya fi shi kenan. Yace kuma tunan ne yace inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya, jariri fa ranar haihuwa. Yace kuma wassalamu alayya yawma wulidtu, ran da aka haife ma salama. To manzon rahama fa salamun alaihi yawma wulida, kuma tun da aka haife shi annabi aka haifa, amma an jinkirta yin masa wahayi sai da ya cika shekara 40 bisa wata hikima ta Allah ta'ala. Ka san wasu abin Allah ya mukan duba hikima din, ba lalle mu gama duka ba. Cikin hikiman da zamu iya ganewa mu cewa Allah ta'ala ya so mutane su san shi tare da su, su yi masa shaida akan cewa shi mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana, kuma ba su ga mai gaskiya da riƙon amana kamar sa ba a cikinsu, har suka yi masa laƙabi da Al'amin. To ran da ya zo masu da saƙon nan, to sun san cewa lallai gaskiya ne, ba wata tantama. Kuma lallai da shaidan maƙiya sun san cewa haka ɗin ne. Don an ce Abu Jahal wani ya tambaye shi a ranar Badar, ya ce to gashi yanzu mana fagen fama, za mu rayu ko za mu mutu ba mu sani ba, ka gaya man gaskiya, shi abin da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne? Sai shiru, sai ce tun da yake bai taɓa ƙarya ba, abin da yake faɗa gaskiya ne. Amma mun gasa ne da su, da gidan mu da gidansu, sun ciyar mun ciyar, sun yi kaza mun yi kaza. To yanzu kuma an sami annabi a cikinsu, mu yaushe za mu samu wannan? Saboda haka ba za mu imani da shi ba har abada. Ƙwalo-ƙwalo ya faɗa kan cewa shi ba zai imani da shi ba ne, saboda yanzu ɗaukakan ya zama nasu. Haka ma Yahudu sun san alamomin shi sarai, ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum. Wannan kuma in ba mutum zai lura ko tun yana yaro sun san shi. Ayan ce ma akwai wasu nasara lokaci na hannun Sara Halimatu Sa'adiya, wasu nasara sun zo daga Habasha suka dube shi yana yaro, sai suka ɗauke suka ce lalle wannan shine annabin nan na ƙarshe, bari mu kai shi can Habasha ya girma sai mu zama ne muke da annabin a can.
To asalin ma ainihin yara suka zo a guje, suka je su gaya Halima, gashi nan wasu sun ɗauke yaron ki. Da ƙyar aka kwato yaro, sai ta ce to gara ta dawo da shi, ba ta san abin da ya same shi ba. Ai su sun gano shi yana, sun gano annabi ne, sun zo su kai shi garin su ne, sai ya girma a garin su, sun san shi ne za a yi ma wannan wahayin, kuma sai ya zama annabin nasu ne. Ko ba lura ba kamar wannan ƙaryan tsaga ƙirji. Shi kai Allah ya sauke wasu abubuwa iri da aka dai bai shi a ce in duk muna hankali da yake wani lokaci a tafsiri mukan tawarware irin nan shubuha din, suna da yawa, sun dabaibai wannan abu da shubuhohi da yawan gaske. Abin takaici kuma wayannan ma za su sa wanda ya musulunta shi ma ya sake ya fara tambaya. In da can kana kai Kirista ne, kana ta tambayoyi baka da amsa, sai kaga akwai amsa Alƙur'ani. Don ka zo musulmi ma sai kaga su ma za su ruɗa ka wani lokaci. In suka baka labarin annabi bai iya rubuta karatu ba, mala'ika ya makure shi, kuma ya ma ji tsoron ko shi zai hauka ne. Kusa labarin ba daɗin ji, ba daɗin magana. Wai sai ga ma matarsa, ya ce shi fa yana gane gane, yana ganin wani mutum a sagale a iska yana magana, shi ya ce ya Muhammad, in ya zanna a guje, in ya gudu sai ya sake ganin shi. Sai ta ce masa to ka zo ran da ka ga wannan. Ya zo a guje yana kana ganin shi, wai sai ta buɗe jikinsa ta sa shi a shi, kana ganin shi? Sai ce ya ba ganin. Sai ce ta ce to ba aljani ba ne, tunda aljani ne zai gudu, ba zai gudu ba, amma tunda ka ga shi baka ga shi ba, to na ji mala'ika ne. Kaga ta fi shi ganewa ke. Wai sai ta kai shi wajen wani dan aminta, wai sunansa Waraqat bin Nawfal. Kai, wa'annan al'amari Allah ya sauke, Allah ya isa da kirkiran wa'annan. Wai sai Waraqat din wai ya tsufa, sai ta ce mijina ne yana gane gane. Allah ya sauke. Ya ce yaro, me kake gani? Sai ya gaya masa, ya ce Allah sarki, ai wannan shine Namus wanda ke zuwa ma Musa, ina ma na nan da ƙarfi na in taimaka maka lokacin da za a kore ka daga garin nan. Sai manzo Allah ya ce za a kore ni ne? Sai ya ce ai ba yaro ba wanda ya zo da shi yan abin da ka zo da shi, sai an kore shi a garin su. Kai, duk an da bai har wani ya zo mana bai faɗi ba, ya ce ai wannan da ya gano ma annabi annabi ne, ai Pastor Ereka ne. Tun da ya ji an ce Waraka suna da suna Ereka, sai ce ai Pastor Ereka ne ya gano. Kaga pastor ne ya gano ma annabi annabi ne, shi annabi ma bai gano annabi ne. To pastor ya mishi bayani, ce ai shi ne annabi. Wai har yana ce matarsa, Hadija, ina tsammanin zan yi hauka ne. Ta ce kai wanda kake sada zumunci, kake taimakon mutane, ya za Allah ƙarshe Allah ya jarabce ka da hauka? Ba zai zama hauka ba, zan mu je wajen fasto zai mu ji bayani. To shi ne fasto ya bayani, ashe shi ne annabi, shi ma bai gano shi annabi ba ne. To ƙurungus Banu Umayya suka share, kun san a masu suka ce da ba don gizo ba da sun ƙarya ko dama ƙaryan suka ce da. To Banu Umayya dama suka sharara ƙarerayin, da ba don ba a so ba da na faɗi fiye da haka nan. Amma dai Banu Umayya suka tsatsa duk maƙiya annabi suka zo da bai waɗannan kaga ana ta karanta. Dama sun shirya cewa tun yaro yana yaro a dinga koya masa, yana ta da cewa kamar a kukutu haka a yara islamiyya suka tsaga kirjinsa, suka fito da tsoka, suka wanke, suka mayar, suka aka yara su yadda cewa a islamiyya. To tun mutum yana yaro ya ana ta koya mashi waɗannan hululu din har ya girma ya zama shak, hau kan mumbari ya ta zuba hululu na maƙiya annabi, duk sun da baibai annabin da waɗannan abubuwa. Kai, Allah ya sauke wallahi. To mun san ba muna nasuban bi isa ba ne, muna magana dangane da miladi ne. Shi ma dangane da miladin sun dabaibaye da abubuwa daban-daban. Har na ta mai cewa to mutanen masu soke soke soken maulidi bana ko suna yi, sai aka ce da sauƙi. Amma na ga wa'yansu clips na wa'yansu daga cikin abin da na gani, na ga wani, ina jin ba Saudiya ne ko dai da Balarabe ya shiga irin nasu da ban san ko daga ina yake ba, yana maganar maulidi. Sai ya ce maulidin ya kasu kashi huɗu. Ya ce akwai wanda suke yi da cewa kaza ne, wannan sun yi ijtihadi ne, to kuma sun kuskure. Wayannan kuma suna cewa kaza ne, sun yi ijtihadi, to mai yiwa su sami lada. Wayannan su kaza ne, su kuma mai yiwa ana kaza, mazurai ne. Wayannan kuma su wayannan kafirai ne bawaha, wannan sun fita daga da'a. To wanda sai kafirta shine wanda suke cewa wai suna yin maulidi ne saboda su ma nasara suna yin maulidin Isa, saboda haka yanzu su sun yi koyi da nasara kenan. Saboda haka man tashabba bi qaumin fa huwa minhum.
Saboda haka su wa'annan sun kafirta a cewansa fa. Yawa. Alhali kuma su suka ce wai da annabi ya je Madina ya sami Yahudawa suna azumi ranar Ashura, ya ce me yasa kuka yi? Suka ce ai wai ranar ne aka tsamar da Musa. Wai sai ce ai mu ka fi kusa da Musa da sai wai sai ya azumi. Ko sai ce zai ya ce ayi kai, amma shi bai yi ba. Suka ce ya taso ai ce baɗi za mu yi Ashura. Wannan na faɗi wannan magana lokacin Ashura, ba na warware nan ba. Wai to su, amma dai abin da ke cewa inda ma wannan hujja ne, tun ya zama annabi ya koyi da Yahudu ko ya ce na hana aura bi Musa minku, sai ya koyi da abin da suke yi, ya azumin shi ma ranar, ya ce ai azumin Ashura. To ai kaga da wannan ma, da wannan hujjan ma sai a ce ai su ma musulmi suna iya yin maulidi kamar yadda nasara suke yin Kirsimeti ko, da wannan hujja, tunda mu ne aula bi Isa minhum ko. Yawa. To amma dai da yake dai shi ya ce ya kafirta wa'annan masu wannan, ya ce su kafirai ne fa. To cikin maganan ganin da yi sai ce ai shi ma ba a san takamaiman ran da aka haifi annabi ba. Wannan bai ina gama abin da ya faɗa ne ba, ina kar wani gutsire shi ni ne na ce haka nan. Mu mun san ran da aka haifi annabi, muna faɗin shi wannan ne. Sai ce wai wasu sun ce wai ran 8 ga watan Rabiul Awwal, wasu sun ce 10 ne, wasu sun ce 12 ne, wasu sun ce 18 ne. Oh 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 oh. Wai saboda haka yanzu wai idan dai watan Rabiul Awwal ya kama, to in dai mutum ya yi murna wannan watan ne aka haifi annabi, ya murna ya yi azumin maka ba laifi, amma dai ba san takamaiman ranar da aka ya ce. To amma kuma ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a facewansa ba, wani shek ne nasu ba, wai ranar ne kuma ranar da manzo Allah ya rasu. Ya shaye da awon itibaki, wa an itibaki akan cewa ranar ne ranar rasuwansa. Ran da Litinin ne 12 ga watan Rabiul aka haife shi, kuma ran Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal ya rasu. To saboda haka yanzu wanne za ka yi? Ku jaje za ka yi ko murna? Kuma in jaje ya zo, ai jaje ai yana danna murna ko? Ai ce ai ce ai Umma Aiman mata an kanta na kuka ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Aka ce kuka me take? Ta ce to na kuka da saboda an ɗauke wahayi. Saboda haka kamata ya nan kai kuka, ba ranar murna ba. To da wani zaka wai ce har da ya damu wai an ittifaqi. To tashwishi da iri aina tashwishi ne ga addini, a kirkiro abubuwa daban-daban duk a ya mutsa ma mutane tunaninsu. Ba wani saɓani dangane da ranar wafatin annabi, ba 12 ga watan Rabiul Awwal ba. Wannan kirkiran Banu Umayya ne, makiya annabi. Wafatin manzo Allah sallallahu alaihi ranar 28 ga watan Safar ne, kuma kaulin wahid, ba kaulani a ciki. Ba mu da kaulani dangane da wannan. In ma da kaulani akan maulidi ne cewa 12 ne ko 17, akwai wanda suka ce 12 ne saboda dai mutane sun tafi akan 12 ne, amma wanda ya fi inganta shine 17 ne ga watan Rabiul Awwal, kuma ranar Juma'a, kuma saharan daidai keton alfijir ɗin ranar Juma'a aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa a shekaran giwaye. Shekaran giwaye wal ma'ana ranar Abraha ya kawo hari Maka da giwa. Saboda haka muna ake kiran da yake akan faɗi abu muhimmi in ya faru a shekara sai a kira shekarar da shi, sai garin sai a ce shekaran giwa tara shekara 7 akai kaza, shekaran giwa bayan shekara kaza. To haihuwar manzo Allah abin da mutane masu shi ainihin tarwatsa Abraha ai mu'jiza ta annabi ne, saboda manzo Allah yana cikin wasu, ba zai yiwu Abraha ya galaba a kansu ba alhali ga manzo Allah a cikin su. To amma dai kidayan mu ba mu riƙa yin shi da kidayan milad ba na annabi. Da an mun mai da milad da ba za mu kira shi shekaran giwa ba, an manta da giwa. Bayan shekaran manzo Allah da haihuwa 40 aka yi masa wahayi. Wato ma'anan wahayin ba yana nufin ainihin wairan nan ne wai shi ya san shi annabi ba ne. Dama shi annabi ne tun da aka haife shi. Tun ma kafin a haife shi annabi ne. Shi ne ma farko a mithaq. Farkon ami wanda aka fara ɗauka alƙawarinsu da ba shi saƙo a duniyan arwa shine manzon rahama sallallahu alaihi wa, amma shine ƙarshe a ayyuki. Lokacin da aka masa izini da isar da saƙo, izini aka ba shi isar da saƙo, amma dama ana jira ne, an fahimta. Na san wannan bayanin na kan yi shi a yawmul mab'ath, ba a yawmul milad ba, an fahimta.
Cewa lokacin da manzo Allah yake kogon Hira, ya ci a wuri ne ya cika da haske da ƙanshi, sai mala'ika Jibril ya zo ya gaida manzo Allah. An ce mala'ika Jibril kan duka gaban manzo Allah kamar dukawan bawa ne ga mai gidansa. Ya ce masa wa'adi yayi, yanzu kuma an yarda ka isar da saƙo ga jama'a. Sannan kuma dan ne ya ga masa ikra farkon ayoyi. Ba ma ƙure shi yayi ba. Amma mutane. To su wannan abin da ya sa su ba su faɗi wannan ba, saboda abin da ya faru ba su ji. Musamman ma da aka ce masu ai Ali ma yana nan lokacin. Duk abin da manzon Allah ya gani Ali ya gani. Duk abin da manzon Allah ya ji Ali ya ji. Amma Ali ba annabi ba ne. Kar wani ya je ce mana mun ce kaza. Amma yana nan. To ba za su so wannan magana ba, shi yasa kawai suka ce kan atafau ya sha makura ne. Kuma da ya fito har ya iso gida komi yana zuwa yana ce yana gaisuwa ne, har da namun daji, dabbobin daji, zakoki da malami sai duk zuwa suna cewa suna assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya rasulullah. Haka ma har bishiyoyi ma assalamu alaika ya rasulullah, duwatsu ma duk kowanne assalamu alaika ya rasulullah ke cewa. Kuma ba wani manzon da Allah ya aiko manzon ya ji tsoro, ballantana wannan shine shugabansu. Cikin natsuwa kuma ya zo gida, Khadija ta ga duk kamanninsu ya sake, ya ƙara haske sauransu, ya ce ai wahayi akai. Sannan kuma maza Ali ya je ga babansa, babansa ya garzo a guje yana ya ɗana an yi wahayin, ya ce an yi, an baka izini, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, yana ta murna. Ya ce to gwada mini in gani. Ya ce me kake so ba? Ya ce ka ce wancan bishiyan ta zo. Ya ce to kai ka kira ta, ka ce na da ka ce manzo Allah ce ta zo. Ya kira ta, ta taso ta zo. Ta yi gaisuwa ga annabi ta koma. Ya ce to ya yi ta murna. Shine wanda suka ce wai shi ba mumini ba ne. Amma ko sun ji kunya ne sun ce wai da zai mutu annabi zai ce ya babana ka ce la ilaha illallah tsaya maka gaba. Ya ce ba zai faɗa ba, kar a ce ya shiga addinin. Wai a wani abu mamaki wanda ya kirkiro hadisin ya faɗa shi mutumin Ta'if ne, kuma ya musulunta ne shekara 4 kafin manzo Allah ya bar duniya. To ta ina shi ya san lokacin da wafatin Abu Talib? Shi ba mutumin ma Makka ba ne. To alhali a tambayi yan gidan Abu Talib mana, a tambaye yasa ba ku tambayi Ali ba, me yasa ba ku tambayi Ibn Abbas ba? Su da suke ai ƴaƴan gidan ne su ci gaya muku me ya faru. Su sun ce mana Ali ibn Abi Talib mu'mini da suka ga da ma lokacin da suke rabon masu imani suka ce farko a maza ne, farko a yara ne, farko a mata wance, farko a bayi ne. To da ma su ce farko a tsofaffi Abu Talib. Amma sun yi wannan. Ka san na farkon kowanne da irin shi ne. Akwai na ɗaya a bayi ma. Alhali Zaid bin Harisa ba bawa ba ne ma. Shi ya ce bawa ne wanda har ma aka mai shi, aka yi tabanni, aka manzo Allah ya maishe shi ɗansa. Sai da aya ta sauka ta cewa a daina tabanni, sannan aka daina ce masa Zaid bin Muhammad. To amma kuma sai aka ce wa shine na ɗaya a bayi. Da ma an ce na ɗaya wanda suke ba Quraishi ba ne. To a ba Abu Talib na ɗaya a dattawa mana, a ce a tsofaffi kuma shine na ɗaya. Da yake sun san na ɗayan ba su san na ɗayan ne, yan bayan da ai sun san na ɗayan Ali bin Abi Talib ne. Maƙiyansu suka ce ai shi yaro ne, saboda haka la itibara li imanis sabi. Saboda haka shi sabi ne, saboda haka sai dai ya zama na ɗaya a yara. Subhanallah, wannan irin maganganu ne shikenan. Ba irin wa'annan muka dungu suna da yawa ne, suna da yawa ne. Duk suka dabaibai abin, suka dabaibai annabi da irin wa'annan abubuwa, shubuhohi don a kasa gane shi, a gane ko shi wane ne. To amma dai hasken annabi da hasken iyalan gidansa ba zai taɓa bicewa ba, ko da maƙaryata su sun su ƙirƙiro duk ƙarƙaryar nasu ƙirƙira. Alhamdulillah, ƙaryansu na nan, gaskiya ma tana nan. Da a ce an shafe gaskiyan ba ta ne, To da ƙaryansu za a samu. Kun san su, kun san su yanzu su Nasara abubuwan da suka jirkita a littafin su, to ba ka samun na asalin, sai dai su ta shakku gane da abubuwan da suke gani, amma ba su ina ne na asalin da ba su samu ba. To su ko alhamdulillah mu a wajen mu ba mu rasa na asalin ba, na asalin na nan alhamdulillah. Yawa, saboda haka in ma ƙarerayin da aka ƙirƙiro aka dabaibaye al'amarin nan da shi yana nan, to gaskiya kuma tana nan. Saboda kuma yanzu alhamdulillah Allah ta'ala ya ga daman gaskiyan ta bayyana, ita kuma take bayyana. Ana sai dai kuma maƙiyanta suna nan suna ta aiki ba ji ba gani. To na san daidai wani lokaci har muna abin da muke ce mashi makon haɗin kai tsakanin 12 zuwa 17. Yau incidentally yau 17 ɗinmu ya zama ma ana hutu, saboda Najeriya ma ta kaga tun da aka haife daga haihuwanta ma kaga yau ta zama 'yar shekara 63 ko? A mata kaciya kuwa? Ana kaciya da shekara 7 ne ko? Lokacin da shekarar da ko aka haife ta aka yi man kaciya. Shekara na 7 lokacin, ba zan manta ba, shekarar lokacin ta ce shekara ta cika ta an haife ta ni kuma na cika shekara 7 har da 'yan watanni. To ka gani? To ban sani ba ko ita kuma to ya aka yi kenan. Ya kamata a yi mata wankan tsarki kuma a alakanta mata kalmar shahada. Wannan ne har yanzu ba a yi ba, ko ya kamata ta yi kalmar shahada. To tun ta cika shekara 63, to ai kaga an tsufa. Kaga wata rana kuma in ba ta yi imani da sauri ba, ƙarshen ta za ta mutu. Ƙarshen za ta mutu bata musulunta ba. Yanzu dai bata yarda da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ko ta yarda? To aka yi sa'a za ta yarda kafin ta mutu. In ba haka ba ko gaskiya za ta mace ne murus kuwa. Ba ta shiga addinin musulunci ba. Sai dai kuma daga baya insha Allah a sami wata daula wadda za ta ɗoro akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta maye gurbinta. To makon haɗin kai abin da muke a gayyatar mutane ake daban-daban da masu ra'ayoyi daban-daban. Muna ganin kusantan juna yana da muhimmanci. Don wa'annan shubuhohin kamar da muke faɗi wanda aka jijjibga a addini ake ta ƙoƙarin a rarraba mutane aka da su. To shi wa'annan yakan warware su. Na san wasu ba su son warwara ɗin, sun fi son a zauna akan shubuha ɗin, musamman ma in suka ga cewa wayansu abubuwan fa za a ɗaɗɗauko abin da su suka ginu a kai ne. Su kuma suna ganin zaman su akan su daram su ƙyale a ci gaba haka nan shine ainihin ya fiye musu daga duniyan su kenan, amma ba ga lahiran su ba. Ko da kuke ganin Allah ta'ala ya wurare dama yana magana dangane da Ahlul kitabi, yana cewa yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Kun san ma'anan sayar da ayoyin Allah da ɗan thamani kaɗan? Matsayin da suke da shi a addinance, a matsayin su ne shugabannin addinin, kuma suke samun abin duniya akan hakan. To su yanzu sun ga gaskiya, an aiko manzon nan da shi, kuma in suka zo suka yi imani da shi, to za su rasa wannan matsayin da suke da shi na shugabannin addinansu da kuma ɗan abubuwan da ake samu na duniya. Saboda haka sai suka tsaya tsayin daka akan sai dai su ci gaba da zama da girmansu da suke da shi. To shi kenan, shine sai sun musayan lahira da ɗan ƙaramin abin duniya. Illa iyaka shine ma'ana, shine sai da ayoyin Allah da tamani kalila. Yanzu ɗan abin da suke samu su ci gaba da samun abinsu na duniya, shikenan su yi zaman su, su more. Zace ya ƙare, lahira ko oho. To shine kuma in su suke kama suke hali irin na Ahlul kitabi, su kuma suna musulmi, sun zama kamar Ahlul kitabi ɗin. Su ga gaskiya, su ga gaskiyan nan in suka karɓe ta, to matsayinsu kuma da suke da shi a matsayin manyan malamai a abin da suke a kai, to fa zai tashi ba kenan. To kuma suna samun abubuwa, saboda haka sai su daure, sai su dauriya, su tsaya a matsayinsu, su ce sam sam ba su yarda da sauyi ba, ko kuma su yi adawa da abin da wanda yake cewa a zo a haɗa kai ɗin. Ya na san business ɗin wasu ne ba su taɓa yarda da haɗin kai ba, amma dai nan gaba insha Allahu za su rasa kastomomi inda business suke da rashin haɗin kai ɗin. Wato su kastomomin Za su fara gane cewa ga inda gaskiya take, su sake shiga koma. Kuma abin da suke jin tsoro kenan, saboda su da yawan mutane suna yin abin ne da iyakan gaskiyansu akan addini suke yi. Kuma su wa'annan ƙoƙarin su dunga gaya musu wa'ansu maganganu dangane da wasu, suka cewa kar ku yi kusa da su wane, su wane suna kaza, ba wani abin da suke da baibawa game da mu, komai suke faɗa abin da ransu ya ga dama, su ce ai sun ce kaza, ai ba su yarda da kaza ba, ai ba su yin kaza, ai ba su kaza, da gaji maganganu daban-daban an dunga yi kenan. Kuma sai a ce amma kar ka je kusa da su, kar kuma ka saurare su, don in ka saurare su za su sihirce ka, za su yi maka taƙiya, sai su bi malƙwaya ka, ka zo ka zama irinsu. A kama ganin abin karkaje an bayyana ai, saboda su suna ganin wannan business ɗinsu ne zai kawo ƙarshe. Saboda haka su suke ta ƙoƙarin kar ma a saurara, kar ma a saurara. Amma kusancin nan yana kawar da shubuhohi da yawa da kuma rashin fahimta da yawa. Kuma maƙiyanmu su suna jin tsoron haɗuwan al'ummar musulmi, don suna ganin suka haɗu za su yi ƙarfi. Wannan da nassin Alƙur'ani, allazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Haka su waɗanda suka kafirce, duk da kar ku ɗauka suna da haɗin kai ne, kun san abin da suke haɗuwa kai akan addini musulunci, akan shi suke haɗuwa. Amma ya so ta azabahum jami'an wa qulubuhum shatta, daban-daban suke, amma a gaba da musulmi za su haɗe. To in al'ummar musulmi su ma su haɗe akan su fuskanci maƙiyansu ba, to za a sami fitina babba da fasadi a doron ƙasa. Kuma yanzu abin da ke faruwa, su ne suke da hanyar da za su fidda al'umma, amma sai suka zo kuma suka rarraba kawo kansu, wannan ya jefa ma wannan jafa'i, wannan ya jefa ma wancan jafa'i, wannan ya jefa ma wannan. Aikin kenan, aikin kenan. Musamman ba dai wannan lokaci na social media ɗin, in kaga irin abubuwan da suke an taya ma juna, ba daɗi, ba daɗin ji al'amarin. Kawai duk dai kawai don su biya bukatan kansu. To ainihin abin da ya kamata su al'umma musulmi su fahimci cewa mafitan mu ƙwara ɗaya ne, shine mai komawa ga nasihan manzon rahama sallallahu alaihi wa wanda ya bar mana. Shine kuma wannan ne in muka kusan da juna, muka haɗe, muka haɗu, to nan ne ƙarfin mu yake. Yawa in ko muka yi jayayya, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. In ainihin kuka shiga jayayya, za ku rarraba ko watsi, kuma ainihin ƙarfin ku ya tafi. To kuma abin da ya fara zama al'umma musulmi kenan, ga su da yawa amma ba ƙarfi. To saƙon makon haɗin kai kenan. Na san ba haɗin kai ba a makon haɗin kai ne kawai ake ba, ko da lokaci. Domin kuma aka lura da zantuttukan mu, in dai mutum yana bibiyan abin da za ga cewa muna ta ƙoƙari ne gan nuna cewa al'umma musulmi muke magana kai gaba ɗayan su, muna kuma magana mai kan saƙon musulunci shi kansa. Ba rarraba ya dame mu ba, muna cewa mu ƴan kaza ba ne. Alabashi wasu sai su mana ƴan kaza, su ba su damu ba, duk abin da muke faɗa ba ruwansu, kawai sunan mu ƴan kaza. To si ko mene ko ga dama ku ta faɗi, amma mu dai sunan mu musulmi, sunan addinin mu musulunci, kuma duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dan uwan mu ne musulmi. Kuma na fata Allah ta'ala ya haɗa kan wannan al'umma, kuma Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da wannan addini zai zama shine bisa birbishin komi, ya zama wannan al'umma kuma ta martabanta da ƙarfinta ya dawo insha Allah azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.